Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Amurka biyu sun shaidawa kafar yada labarai ta CBS cewa wani makami mai linzami da Isra'ila ta harba ya afkawa Iran. Wannan na nufin tabbas Isra'ila ta fara mayar da martani. Wannan dai shine karon farko da jiragen yaƙin Isra'ila suka kai hari Iran kai tsaye. Fashe-fashen sun zo ne a daidai lokacin da Isra'ila ta yi alkawarin mayar da martani ga wani harin makami mai linzami da Iran ta kai ƙasar a daren ranar Asabar. Amurka ta ƙi amincewa da ƙudurin baiwa ƙasar Falasɗin matsayin memba a Majalisar Ɗinkin Duniya. Mambobi 12 ne suka kaɗa ƙuri'ar amincewa da ƙudurin, ciki har da ƙasashen Faransa da Japan da kuma Koriya ta Kudu waɗanda suka kasance ƙawayen Amurka, yayin da Birtaniya da Switzerland suka ƙaurace wa zaman. Wakilin BBC ya ce ƙuri'ar ta nuna yadda Washington ta zama saniyar ware kan batun amincewa Falasɗin ta samu cikakken iko. Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya ce matakin da Amurka ta ɗauka bai dace ba. Ita ko Isra'ila yabawa Amurka ta yi bayan ta bayyana ƙudurin a matsayin abun kunya.
That the most path towards statehood for the Palestinian people is through direct negotiations.
Mataimakin jakadan Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Robert Wood yake cewa matsayin da ya dace da mutanen Falasɗin shine ƙulla yarjejeniya tsakanin Isra'ila da hukumar Falasɗin tare da haɗin kan Amurka da ƙawayenta game da makomar Falasɗinawa. Jakadan Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce amincewar tamkar baiwa Hamas tukuici ne akan hare-haren da ta ƙaddamar. Sama da ɗalibai 100 aka kama bayan 'yan sanda sun tarwatsa cincirindon masu zanga-zangar goyon bayan Falasɗin a Jami'ar Columbia da ke birnin New York. Masu zanga-zangar sun kafa tantuna a harabar makarantar a daren Laraba. A baya dai shugaban Jami'ar Columbia ya yi alƙawarin murƙushe duk wani gangami mai alaƙa da Gaza. Wata jaridar ɗalibai ta bayyana cewar wannan ne karon farko da aka kama jama'a a harabar jami'ar ta Columbia tun bayan yaƙin Vietnam. To, labaran duniya na zuwa muku daga sashen Hausa na BBC. Al'ummar India sun fara kaɗa ƙuri'a a zaɓen da aka kasa gida bakwai cikin makonni 6, inda kusan mutane biliyan 1 suka cancanci kaɗa ƙuri'a. Jam'iyyar BJP mai mulki ƙarƙashin jagorancin Prime Minister Narendra Modi ta kasance a kan karagar mulki tun shekara ta 2014. A yanzu haka kuma tana neman ƙarin wa'adi. Yayin yaƙin neman zaɓe tana bayyana aƙidar kishin addinin Hindu da ci gaban tattalin arziki da kuma inganta rayuwar al'ummar ƙasar. Ita ko babbar abokiyar hamayyar ta a jam'iyyar Congress ta ƙulla ƙawance da ɗimbin jam'iyyun siyasar yankin domin ƙoƙarin daƙile farin jinin Mr. Modi.
There are 39 lawmakers that are sent from this state into the parliament.
Wakilin
Yada labaran Iran ta ruwaito cewa an ji ƙarar fashe-fashe a kusa da wani sansanin soji a birnin Isfahan, lamarin da ya sa aka ɗana garkuwar kariya ta sama ta birnin da ma sauran birane na ƙasar ta Iran. Hotunan bidiyo da aka sanya a shafukan intanet sun nuna yadda ake ta harba makamai masu linzami na kare Iran ɗin ta sama. Wani mai karanta labarai a tashar talabijin ta ƙasar ya bayar da labarin fashewar.
منابع خبری از شنیده شدن صدای
Ya ce kafofin labarai sun ruwaito cewa an ji ƙarar fashewa mai girma a lardin Isfahan. Zuwa yanzu ba a kai ga sanar da dalilin ƙarar ba. Hukumomin yankin sun ce suna gudanar da bincike a kan lamarin.
موضوع هستند.
Rahotanni sun ce an dakatar da zirga-zirgar jiragen sama a biranen Iran da dama. Haka kuma an samu rahotannin fashewa a kudancin Siriya da Bagadaza, babban birnin Iraki, da kuma lardin Babila da ke kudanci. Wasu jami'an Amurka biyu sun shaida wa tashar talabijin ta CBN cewa makamai masu linzami na Isra'ila sun fada Iran. A ranar Asabar da daddare ne da Iran ta harba Isra'ila makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa na sama sama da 300. Jami'an Isra'ila dai sun nuna cewa za su kai hari Iran domin ramuwar gayya da kuma taka mata birki kan sake aikata hakan. Shugabannin duniya suna ta kira ga Isra'ila da ta kai zuciya nesa a martanin nata don gudun kada lamarin ya fantsama a yankin na Gabas ta Tsakiya. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa yankin na Gabas ta Tsakiya na cikin wani yanayi mai matuƙar haɗari.